Guda biyu akwai hatimin annabta. To sannan Sayyidina Umaru dan Khattabi shi ma ya yi magana, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abyadan launi, mushraban humra, ad'ajal ainaini, kassan lihiya, za wafratin, daqiqal masruba, ka anna unqahu ibriqu fidda, kana yajri lahu sha'run min labbatihi ila surratihi karqadib, lam yakun fi jasadihi sha'run ghayruhu, shasnal asabi'i, shasnal kaffaini wal qadamaini, idza iltafata iltafata jami'an, wa idza masha ka'annama yataqallu an sakrin wa ka'annama yanhatu min sababin, idza jaa ma'al qaumi gamarahum ka'anna riha araqahu almisk. Bi abi wa ummi lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance balarabe ne mai farin launi, amma farinsa an cuɗanya shi da ja, mai gada-gadan idanuwa ne, mai kaurin gemu, yana da gashin kai ya sauko har kan kafaɗarsa, yana da siraran gasun ƙirji, kai ka ce wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam shantalin azurfa ne. Wato gashi yana gudana daga tsakiyar ƙirjinsa daidai labba zuwa bakin cibiyarsa kamar an zana shi da rula, ko kuma ka ce kamar sanda. A jikin Annabi babu wani gashi banda wannan. Sannan yana da manyan, yana da dogayen 'yan yatsu, yana da kaurin wato tafin ƙafa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan Annabi zai waiwaya, ba da kai yake waiwayawa, da jikinsa duka yake waiwaya. Idan yana tafiya, kai ka ce wato manzo Allah sallallahu alaihi sallama yana gangarowa daga kan tudu ne, ko kuma yana tsallake manyan duwatsu ne. Tafiya ce irin ta ma'abocin ƙoshin lafiya, mai kuzari, gwarzon sadauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyarsa ba ta kama da irin ta mara lafiya ba, ba ta kama da irin tafiyar mata ba ko ɗan daudu. A tafiya ce ta namiji sadauki, jarumi, kuma ma'abocin ƙoshin lafiya. Idan Annabi ya taho tare da mutane ko sun kai 100, ba za ka gansu ba, shi kaɗai za ka gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwarjininsa da kyansa da girmansa da martabarsa duka za ka ga ya shafe su. Idan ka ga mutane sun zo ka gane su, ba a samu wanda ya fi su kwarjini ba. Amma kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya jero da mutane, to ba ka iya gane kowa sai kun gama gaisawa, ka gama natsuwa ma, sannan ka ce, "Ah, Abubakar, wallahi ban ganka ba, wallahi ban, ah, Umaru, afwa, afwa, wallahi ban ganka, Usman, wallahi ban ganka ba." Haka Aliyu. In Annabi ya taho da jama'a ba a gane kowa, sai dai in ya tashi ya shiga gida, sannan sai ka gani, ah, ashe wani fa na nan, wani ma fa na nan, wani ma fa na nan, sannan ka riƙa zuwa kana gaishe su. Amma in yana nan, ba sahabbai ba ko annabawa ne, ba ka ganin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sun bace a cikinsa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan ko yayi zufa, ka shaki kamshin zufarsa, zaka ɗauka turaren almiski ne. Sai na Umaru ya ce, uwata da ubana fansa gare ka, wallahi tun kafin na ganka ban taɓa ganin irin ka ba, bayan na ganka ban ƙara ganin irin ka ba. Sannan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu shi ma yana cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil tawil al mumaggid wala bil qasir al mutaraddid, wa kana rab'atan min al qawm, wa lam yakun bil ja'd al qatl wala bis sab, kana ja'dan rajulan, wa lam yakun bil mutahham wala bil mukalsam, wa kana fi wajhihi tadwir, abyad mushrabun bi humra, ad'aj al aynayn, ahdab al ashfar, jalil al mushash wal katad, ajradu دخم الرأس، دكم الكراديس، طويل المسربة، شسن الكفين والقدمين، إذا مشى كأنما ينهض من سبب، وإذا التفت التفت معا، بين كتفيه خاتم النبوة وخاتم النبيين.
صلى الله عليه وسلم.
أجود الناس صدرا وأصدقهم لهجة وألينهم أريكة وأكرمهم إشرا، من رآه بديهة هاب ومن خالطه معرفة أحب، يقول نعيته لم أر قبله ولا بعده مثله. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi ba dogo ba ne zololo, ba kuma gajere ba ne kwazozo, sallallahu alaihi wa sallama, wato matsakaici ne a tsakanin dogaye da gajeru. Amma kuma abin da zai burge ka, Lam yakun yumashihi ahadun yunsabu ila tuli illa dalahu. Shi ba dogo ba ne, amma duk mutumin da ake danganta shi zuwa tsawo ba zai jero da annabi sai annabi ya kere shi.
Sallallahu alaihi
Saboda Allah bai halicci wata mata ba da za ta haifi wani ɗa da zai fi annabi tsawo. Allah bai yi ta ba. Saboda haka duk tsawon mutum idan ya jero da ma'aiki sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kere shi, kuma shi annabi ba dogo ba. Kuma idan kai masa ɗinki ka kawo hadiya baka san tsawonsa ba sai ta yawa, yana sa ta a jiki za ta dawo daidai. Haka nan idan kai masa ɗinki saboda soyayya ka kawo masa hadiya sai ta yi masa kaɗan, yana zira ta a jiki za ta miƙe ta yi daidai da shi. Bai taɓa zuwa zai tsallake rami ya yi tsalla ba sai ramin ya dawo ya takure, ko da kogi ne sai ya tsallake shi kamar kwata.
Sallallahu alaihi
In annabi ya wuce sai ya buɗe saboda ladabi. Duk halittar Allah tana wa annabi ladabi, ba halittar da bata san shi ba sai dai aljani da mutum, su kaɗai ne suke masa wargi saboda maƙwabtaka. Shi ɗan adam yana gani mutum ne irinsa, bai san cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan ba. To haka nan shi ma aljani saboda kusanci da ɗan adam, ai alqurbu hijabun, shi yasa. Amma mala'iku da rauhanai da dabbobi da duwatsu, a jamadatu hazal kauni tadri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya ce akwai sauran halittu, akwai yan adam waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu kyakkyawar halitta. Shugabansu shine Annabi Yusuf alaihi salam, wanda saboda kyau ana kallonsa ana yanke hannu. Saboda kyau mata suna yanke hannu, jini na zuba, amma ba su sani ba, kyansa ya shagaltar da su, ya mantar da su ma halin da suke ciki. Ko da yake mawaƙi ya ce da ƙawayen Zaliha sun ga gefen goshin manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam,
to da wuyansu za su yanke ba hannunsu ba. Annabi Yusuf alaihi salam Allah ta'ala ya ba shi jamala ne tsaba. Shi kuwa annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi jalala da jamala da haiba da kamala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa zaka iske shi komai nashi ma mai kyau. Kuma shi duk abin da ya shafe shi in za a ba da labarin abin, jama'a za su riƙa barin ƙasashe suna zuwa su ji. Wallahi yanzu da za a shirya maulidi a ce za a yi maulidi amma tarihin dutsen Uhud za a bayar, wallahi za a zo daga ƙasashe za a zo. Da za a shirya maulidi a ce wannan maulidin mun shirya shi ne akan takalmin manzan Allah
sallallahu alaihi
Da ka riƙa ganin mutane daga ƙasashe daban-daban suna zuwa. Eh? Baka ji mutumin da ya mutu ba, mashayi ne, fasiki ne, ya aikata alfasha iri-iri, amma da ya mutu wani ya gan shi a mafarki a cikin aljanna, ya ce wani mai kawo kanan kai da ka bata rayuwar ka wurin shashanci? Ya ce wallahi haka aka yi. Ya ce amma Allah ya gafarta min. Ya ce saboda me? Ya ce na haddace sunan jakin annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wannan shine dalilin da ya sa aka gafarta min, sunan jakin annabi ya haddace.
Sallallahu alaihi
Shi kenan Allah ya yafe masa. Saboda haka shi yasa zaka ga sahabban annabi ba sa yin sanya, komai na shi rubuta suke, saboda ba wanda ya fi su sanin shi, ba wanda ya fi su sanin amfanin shi. Saboda haka komai nashi sun rubuta, musamman sifofinsa da halayensa. Zaka ga manya daga cikin sahabbansa irin su al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, irin su Anas ibn Malik radiyallahu anhu, irin su Abdullahi dan Abbas irin su Abi Huraira Allah ya kara mar yadda, irin su Ummul Mu'minin Aisha Allah ya kara mata yadda, Bara ibn Azib Allah ya kara mar yadda, Jabir ibn Samura Allah ya kara mar yadda, Abi Juhaifa Allah ya kara mar yadda, Abi Dufaili Allah ya kara mar yadda, Adda ibn Khalid Allah ya kara mar yadda, Quraib ibn Fatikin Allah ya kara mar yadda, Hakim ibn Hizam Allah ya kara mar yadda, Mu'arrid ibn Mu'ayqib Allah ya kara mar yadda, Irin su Ummu Ma'bad Allah ya kara mata yadda.
radiyallahu ta'ala Amin. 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 Amin.
Wata tsohuwa ce ba ƙauya, amma idan ka je da take sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka lashe tafin kafarta.
Amin.
Allah mala In ka je da take sifanta shi, abin sai ya burge ka. Irin su Hindu ibn Abi Hala, wanda shine yake da riwaya mai tsawo wadda ta ƙunshi dukkan riwayoyin waɗancan ɗin. A shi ɗan sai da Khadija ne, sunan babansa Abi Hala. Ta haife shi kafin ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo da shi gidan Annabi a matsayin agola. To sai Allah ya bashi ƙarfin zuciya, yana iya kurawa Annabi. Ka san duk abin da ba a yi, to Allah zai iya sa wani ya yi. Haka Allah yake. Dan da a ce yadda sauran sahabbai suke, yadda kowa yake jin tsoro, shi fa Annabi ba wai masoyansa ba ne kawai suke tsoro, har makiyansa ma. Makiyansa. Kaga Abu Jahil, duk wannan shedancin da kake ji ana ce Abu Jahil yayi, wallahi bai iya kurawa Annabi ido. Kwarjinin ya fi ƙarfin wauta ko wargi. To amma Allah ya san cewa mu za mu zo daga baya, kuma muna ƙaunarsa, ba mu kan shi ba, za mu so mu ji labarinsa. To sai Allah ya ba Hindu ibn Abi Hala ƙarfin zuciya, kuma ya ba shi ƙarfin basira ta iya kallon Annabi, ya ɗauki hotonsa, ya haddace sifofin, ya ba da labari. Don haka Imamul Hassan ɗan Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ɗan Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam, yayan Imamul Hussein, yake tashi musamman ya je gidansa ya ce masa, kawu, na zo wurinka ne fa domin ka sifanta mini kakana. Za ka ji Imamul Hassan yana cewa sa'altu khali Hind ibn Abi Hala wa kana wasafan an hiliyati Rasulillah wa ana ashtahi an yasifa li shay'an minha li ata'allaqa bihi. Na tafi gidan kawuna Hind ibn Abi Hala, wato kyamaraman ne, ya iya ɗaukan hoto, kuma ya ɗauki hoton Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma hotunan Annabi. To ina sha'awar in je ya riƙa nuna mun su. Ya iya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na je sai na gaya masa, na ce ni fa ba na zo ne in ci abinci ba, ba na zo ne a kawo min nonon raƙumi ba, ba na zo ne a kawo min wato naman raƙumi ko nonansa ba, ba na zo ne a bani wani abu mai daɗi ba, a'a, na zo ne a gaya min abin da ya fi komai daɗi. Hindu ibn Abi Hala ya ce menene wannan abu? Ya ce akhbirni an sifata Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam.
Ka bani labarin sifofin kakana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hindu ibn Abi Hala ya ce ai sai an yi alola. Faɗin sifofin Annabi ai sai an yi alola. Ya ce ni dama da alola ta na zo. Ya yi alola ya zo ya zauna. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhman mufakhaman yatala'alu wajuhu tala'alu alqamari lailatal badri adwala min almarbu'i wa aksara min almushazzab azim alhama rajul ash-sha'r in infaraqat aqiqatuhu faraq wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uzunayhi idha huwa faraq azhar al-lawn wasi' al-jabin azajj al-hawajib sawabiga min ghairi qaran bainahuma irqun yudurruhu al-ghadab aqana al-irnin lahu nurun ya'luhu yahsabuhu man lam yata'ammalhu ashamma kassa al-lihiya ad'aja sahl al-khaddayn dali al-fami ashnaba mufallaj al-asnan daqiq al-masruba ka'anna unuqahu jidu dumyatin fi safa'i al-fidda mu'tadil al-khalq badin al-mutamasika sawa al-badn was-sadr عريض الصدر بعيد ما بين المنكبين دكم الكراديس أنور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط آري الثديين والبطن مما سوى ذلك أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر طويل الزندين رهب الراحة
Sallallahu alaihi
شسن الكفين والقدمين.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumsan al-akhmusain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masih al-qadamain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanbu anhum al-ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza zala zala taqallu'an.
Sallallahu
Yakhdu takaffu'an wa yamshi hauna.
Sallallahu
Zari al-mishya. Idza masha ka'annama yanhattu min sababin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa idza iltafata iltafata jami'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khafid at-tarf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nazaruhu ila al-ardi adwal min nazarihi ila as-sama.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Jullu nazarihi al-mulahaza. Yasuqu ashaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yabda'u man laqiyahu bis-salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Muhammadu Rasulullah Allah برق بدانا ولا مرابي الماء باب الامرأ إذ يلمع البرق يلمع. الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله الله برق بدانا ولا مرابي الماء رسول الله. الله وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأرشا فقد كان خير الخلق مكرما مفخما وذو هيبة والماء به تكلم. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وأزهر لون أزل عين تزداري الله بعين ما عند الكبيرة ترجع وأنت عين آدم الشمر واسع جميل رسول الله والخلق أوسع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله وأغنى ومدور وليته كسا وصدر موسع ومنكبه عظيم به وإزامه بآب ورب القادر المربع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله وسعادة الأبد وأبد زراعه مراد راحته والأنوار تلمع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وسائل أدرابي وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله أشنب صقر تبسم ينجلي كأبي كمام أو لك البرق يلمع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله ورحمته عظمى بشار ترجل وقادر درب ساكت ويرشا وآذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفاس ولا يرجع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله وينظر نازوا وللأرض قالبا يسوق سحابا والملائك تتبع. وجيل رسول الله يشبه دنيا إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله وجيل رسول الله يشبه دنيا الله إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك ألقون فمثل رسول الله لم يز مجمع. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله وجيل رسول الله يشبه دمياتا إذا فرق الأشعار.
يرقى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد يا الله ويأتي لمن دعا ويقرب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتولى على ولو على Rasulullah, Muhammadu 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 Rasulullah,